Mun samu kanmu a wani irin zamani da yawan mata suna shiga gidan aure, bayan sun shiga sai su yi ta kuka. Haka da yawan maza suna auren mata, bayan sun auri matan sai su yi ta kuka. Me ya haifar da wannan? Shine rashin gaskiya tun a ranar farko. Ita ma za ta fita waje, amma da niyan Allah ka haɗa ni da mijin da zai aure ni. Shi ma zai fita da niyan Allah ka haɗa ni da matan da zan aura. Da haka zai yi kwalliya sosai, ita ma za ta yi kwalliya sosai, za ta yi plasta, za ta liƙa, za ta manna, za ta kankare, ta goge, ta gyara, amma zahirin. Shi ma kuma haka yi. Da haka yin aka gamu, tana magana kamar a gidansu ba a cin tuwo, shi kuma yana magana kamar a gidansu ma bai taɓa jin an kira sunan tuwo ba. Aka haɗu, idan aka zo zance wurin tattaunawa, idan ta mai ƙarya guda 30 sai ya mata guda 50. Bayan sun rabu, ta koma gida ta yi ta dariya wai ya mata ƙarya. Shi ma ya koma ya yi ta dariya wai ta mishi mai ƙarya. Wannan shine zamanin da muke rayuwa a ciki. Shi yasa nakan ce in akwai zamanin da ya dace iyaye su neman ma 'ya'yansu mazajen aure na gari, to babu kamar irin wannan zamanin. Uba ya tace ya ga wani mai hankali, ya nema ma ƴar miji, ya ce zo ka auri ƴata saboda hankalinka, don na san ka. Ba ce game da shi ya sha bula kawai, hajiya ya riƙe falleliyan waya. Na rantse da Allah, wani namiji in kika gan shi da waya, musamman 'yan gayi gayin nan, wallahi ya shekara yana tara kuɗin wayan. Shekara ya yi dako, ya yi kwadago, ya yi kwangila, ya yi noma, ya yi yankan ciyawa, ya yi haƙar ramin foundation, duka shekara ɗaya yana tara kuɗin wayar. Da haka sai ke mamaki ki gan shi da wayar naira 300,000 ko 500 a hannun shi, kuma yana riƙe ta kaman abin banza, irin kaman ma bai damu ma da ita nan ba. Ita kuma ta zo, ai an kashe ta. Kin ga wayan da ke hannun shi? Kai, mutuniya ta, na yi kamu yau. Ai wayan da ke hannun shi iPhone kaza ne. To dan ya aure ki iPhone kaza din baki zai yi, ko kuma zai baki ne a gida ya ajiye miki iPhone kaza din, kina kallanta kina koshi, ba sai kin ci abinci ba? To miji abun buga misali wanda ya fi kowa cikin maza, tun a ranar farko ke gaya mace, kin ganin nan, sana'a na ni yankan kumba ne, sana'a na kwadago nake yi, sana'a na ni malamin islamiyya ne, ina rubutu da alli a chalk, a wata ana biya na 9,500. Za ki iya soyayya da ni ko ba za ki iya ba? Ki gaya mata gaskiya. Amma wani leburanci yake a garin nan, idan ya tafi garin su neman aure sai ya ce shi fa manaja ne a kamfanin Dangote, kamfanin siminti, ni manaja ne, eh, I'm a manager in Dangote Cement Factory. Da haka a aure shi a matsayin shi manaja, kuma kwadago yake, sai ya yi shara a wata ba shi 30,000. Wannan mijin, dan Allah, ran da aka yi auren matan ta gane fafa lolo ne, zai daraja a wurinta? Masu wayo da hangen nesa ɓoye ma asalinsu suke yi na nagarta da abin da suka mallaka. Sai kin zo gidan sai ki sha mamaki. To a yau kuma mata in baka ƙarya ma ba za su so ka ba, sun fi son maƙaryaci wanda zai zo ya fesa, ya fesa, ya fesa, sai ta ji ya kwanta mata a rai. Waɗanda suka san shi in suka zo suna magana kan shi, sai ta ce hasada ake mata, baƙin ciki ne. Da haka ranan farko da kika haɗu da mijinki, abin da ya fara gaya miki, da Allah bayan kin aure shi za ki iya tuna wannan abin haka kika tarar da abin, ko kuma ya ɗan yi ƙari? To in ya yi ƙari dai Allah ya gafarta mishi, tunda aikin gama ya riga ya gama.